Hi guys, Assalamu alaikum. So kamar yadda kuka sani, a wannan course ɗin ina yin guiding naku step by step yadda za ku fara yin price action. So already kun sani price action yana ɗaya daga cikin the best trading strategy da ya kamata a ce mutum ya tsaya ya yi mastering nashi. Wanda idan ka tsaya ka yi mastering price action, definitely za ka fara making money a wannan market ɗin. So idan muka duba daga nan, wa'annan su ne abubuwan da nake guiding naku a wannan course ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ku ga how to read Japanese candlestick, za ku ga mun yi basics of price action, Japanese candlestick, market structure, wanda idan ba ku manta ba, a jiya na muku uploading video under candlestick chart. Na nuna muku the best chart da ya kamata a ce mutum ya mastering nasu idan yana so ya fara yin price action. Ina tunanin iya wa'annan chart ɗin da na nuna muku su a jiya, idan ka tsaya kai mastering ɗin su, so gaskiya ina tunanin iya su za su dinga taimakon ka a trading. So idan ba kalla bidiyon jiya ba, ka duba ƙasan wannan bidiyon wajen description, in Allah yadda za ka samu link ɗin bidiyon, sai ka je ka kalle shi. So shine part 2, wanda idan muka duba daga nan kuma, in Allah yadda yau za mu yi part 3, wanda a wannan part 3 ɗin zan yi guiding naku ne akan candlestick pattern. Zan nuna muku the best candlestick pattern da ya kamata a ce ka tsaya ka san su, kuma ka tsaya ka yi mastering nasu, ka tsaya ka yi saving ɗinsu a kwakwalwarka idan kana so ka fara yin price action trading. In Allah ya yarda, wa'annan chart pattern ɗin nan idan ka tsaya ka san su, so in Allah ya yarda na tabbatar maka at least za ka fara trading kuma za ka fara making money on wannan market ɗin. So amma abin da ya kamata kai abu na farko shine duka wa'annan pattern ɗin da na nuna muku su a yanzu, like kai screenshot ɗin su ko kuma ka samu takarda ka rubuta su. So kullum idan za ka yi trading ka dinga kallon su har Allah zai sa duka ka zo ka gane su. Kun gane ba? Sannan abu na biyu kuma, kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Alright, idan muka duba za ku ga yanzu na shigo cikin chart. So idan ba ku manta ba, jiya mun yi bayani ne akan candlestick chart. So duka na nuna muku duk wani chart da ya kamata ka san su a matsayin ka na trader, wanda wa'innan chart din na muku bayani akan cewa style ne da wannan market din take badawa. Let's say idan muka duba daga nan, za ku ga nan ƙasan nan, nan mun sama double bottom. So already a chart din da nuna muku jiya, a the time da aka samu double bottom ana expecting market za ta yi sama ne ko? So idan muka duba kuma daga nan sama ne muka samu, daga nan kuma like mun samu double top. Shi kuma double top, idan ba ku manta ba, na muku bayani a time da muka gan shi muna expecting market za ta yi me? Za ta yi ƙasa ne. So duka wayannan chart nan da nuna muku su a jiya, idan ka tsaya zaka dinga dubawa complete, zaka dinga gani wanda wannan style ne da market nan take badawa, wannan style ne da wannan market din take badawa anytime. Market nan tana bada wannan style din anytime. So ya kamata ku sani idan ka tsaya kai mastering nasu, in Allah yadda zaka fara making money sosai a wannan market din. So a jiya mun yi bayani ne akan chart, mun yi bayani ne akan chart. So a yau kuma za yi bayani ne akan pattern, wanda wa'innan pattern din candlestick ne. Maybe za ku iya ganin su guda biyu ko guda uku. Candlestick na ku dinga ganin su maybe guda biyu ko guda uku. Akwai candle din da idan ka gan shi, maybe bullish candle ko kuma bearish candle, kana ganin shi ka san maybe me ake expecting market nan za ta yi a time ɗin nan. So duk su ne abin da zan nuna muku su a yau. So amma kafin nan bari dan muku wani bayani aka in brief, kun gane ba? Like wa'annan pattern ɗin nan da zan nuna muku su a yanzu, ba wai a ko ina mane suke aiki, ba wai a ko ina mane suke aiki, ba a ko ina mane suke aiki. Akwai wanda za ga pattern ɗin ga dai shi, abin da kake nema shi ka gani a wajen, amma kuma za ga like ya zama invalid, za ga bai yi aiki ba. So akwai area da ya kamata ka dinga neman valid pattern, wanda in Allah ya yarda shi ne zan muku bayani a yanzu kafin na nuna muku wannan pattern ɗin. Sannan kuma area da zan nuna muku a yanzu shine abin da ya kamata kowane trader a duk lokacin da zai yi trading ya kamata a ce yana dubawa. Ya kamata a ce kana shiga trading a kalan wajen nan. So wannan ba kowane waje mane, shine abin da muke ce mai key level. Key level yana ɗaya daga cikin the best way da ya kamata a ce a matsayinka na trader kana yin entry a key level. A key level ya kamata a ce kowane trader dinga yin entry. So me key level? Idan muka duba da kanan, bari dan baku example, za mu ga yanzu nan area mu ɗauka nan key level ne, nan key level ne. Yanzu a nan wajen maybe idan ya nuna maka wani pattern mai kyau, ya nuna maka wani pattern mai kyau, so a nan zaka iya me? Anan zaka iya buy. Let's say idan muka duba da kanan, za ku ga nan ya bani morning star, wanda like yanzu idan zan yi trading ya bani morning star kuma a kalan wannan key level ɗin nan, so zan iya buy, kun gane ba? So amma maybe ya zo ya bani maybe wannan morning star ɗin nan ko kuma wani candle maybe a tsakiya, so gaskiya maybe zai iya zama invalid. So idan muka duba key level, let's say mu duba nan saman nan, nan ma key level ne. Sorry, za ku gani nan saman nan, nan shi ma key level ne. Nan sama kun ga ya bani wani pattern ne da muke ce mai bearish engulfing.
Ya bani pattern ne da muke cewa bearish engulfing. So kawai nan ina nuna muku me? Nan ina muku key level, nan ina nuna muku key level ne. Key level yana ɗaya daga cikin the best way da ya kamata a ce a matsayin ka na trader ka dinga yin entry a key level. Sometimes idan za ka yi trading, idan kaga trade ya riga ya wuce ka, maybe ya riga ya wuce key level din da dama kake expecting za ka yi shiga wannan trade din, so za ka iya hakura da trade din, za ka iya hakura da wannan trade din a wannan time din. Kun gane ba? So kowane time za ka iya samun different opportunities a wannan marketing. Idan wannan opportunity din ya wuce ka, za ka iya samun wani opportunity. So amma ya kamata ka sani a matsayin ka na trader, anytime idan za ka yi trading, ka dinga jira kana yin entry ne a key level. Za ku ga dai shi nan duka ina ta baku alama nan dai inda kuka ga na sa wannan arrow ɗin nan, so nan key level ne, nan duk key level ne, key level ne. So key level shine wurin da ya kamata a ce kowane kalan ma strategy kake using da shi, kowane kalan strategy kake amfani da shi, maybe price action ne, SMC ne ko ICT. So ya kamata a ce kana yin entry ne a key level. Ba wai maybe idan market, maybe let's say za ka yi trading, ko bari ba ku example, za ka yi trading, maybe wannan market din ta tafi sama. So idan muka duba kai yanzu ana idan aka ce maka nan ina ne key level ɗin nan, za ka iya cewa let's say mu ɗauka nan ƙasan, nan ƙasan nan za mu ce mai key level, ko mu ɗauka nan shi ma nan za mu ce mai key level. So kai yanzu za ka yi trading, me kuma baka riga ka yi buy a wannan key level din ba, kuma baka riga ka yi sell a wannan key level din ba, maybe sai da trade ɗin nan ya zo tsakiya maybe sannan sai ka ce kuma za ka yi buy ko kuma za ka yi sell. So kakka dinga shiga trading a lokacin da market take tsakiya, ka dinga yin entry a lokacin da market take key level, wanda yawanci a wannan key level din zaka dinga gani ana creating liquidity. Za ga alaman cewa sellers sun shigo wannan market din ko kuma buyers ne suka shiga wannan market din. Yanzu maybe a nan za ku gani, let's say market nan da kanan kamar yadda kuke gani, kila yanzu da kanan level din za ta iya zuwa ta wata haka, ko maybe a ce kuma ta pushing off kamar yadda kuke gani. So ya kamata dai a ce ka dinga yin trading a key level. Key level yana ɗaya daga cikin the best way, yana ɗaya daga cikin the best way da ya kamata a ce kowane trader kafin ya entry ka tabbatar ka samu key level mai kyau, ka tabbatar ka samu key level mai kyau kafin ka entry. So in Allah ya yarda a yau, kamar yadda na gaya muku, zan nuna muku the best candlestick pattern. Wayannan pattern ne wanda za ku iya ganin su maybe guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku. Su za ku dinga ganin su a trading. Su ne pattern da ya kamata a ce ka dinga yin amfani da su a matsayin ka na trader, a matsayin ka na trader, wanda wayannan pattern din za a iya samun bullish pattern and then za a iya samun bearish pattern. So normal na riga da na san duk kun riga kun san wa'annan abubuwan. So bara na fara nuna muku wa'annan pattern din. Like abin da za ku yanzu sun yi kawai sai ku screenshot, ku dinga yin screenshot. So idan muka duba daga nan, za ku ga wannan su ne pattern na farko da nuna muku su. So like suna dan yawa wanda zan nuna muku su yanzu, maybe wasu zan muku bayanin su, wasu ba zan muku ba. So na farko za mu ga muna da bearish engulfing. Bearish engulfing, wannan bearish engulfing pattern ne wanda na dan muku bayani a yanzu ma a baya akan shi. Wannan pattern ne a duk inda ya ga market ta yi wannan style din, ta baka wannan pattern din a key level. Na farko ta baka wannan candle din na farkon da muke ce mai bullish candle, and then na biyu za ga wannan candle din wanda muke ce mai bearish candle. Amma za a ga wannan bearish din ya fi wannan girma, za ga ya fi wannan girma. So a duk time da ga wannan kalan wannan sign din, maybe a lokacin da market take swing high, like lokacin tana sama kenan, so wannan yana nuna baka sign ne na maybe sellers ne ya shiga wannan market din. Wannan shine muke ce mai bearish engulfing pattern. So wannan a nan wajen maybe za ka iya using da wannan pattern din kai sell. So idan muka duba kuma yana dan uwan shi wanda muke ce mai bullish engulfing. So bullish engulfing idan muka duba shi kuma za ku ga shi ma za ka iya samun shi a key level ne. Let's say ka same shi a swing low, ka same shi a swing low. So wannan shi kuma za ga na farko za ga ya nuna baka shi green ne haka, and then na I mean na biyu za ga ya nuna baka green, and then na farko kuma za ga ya nuna baka red, kamar yadda kuke gani da haka. So wannan shi ne muke ce mai bullish engulfing. Shi kuma a duk lokacin da ga kalan wannan pattern din a key level, yana nuna baka cewa maybe buyers ne a cikin wannan market din, ko kuma buyers ne za su shigo zuwa cikin wannan market din. So wa'annan pattern din guda biyun nan, bullish, so wa'annan pattern din guda biyun nan, bullish engulfing da bearish engulfing, suna da matukar amfani. Ya kamata kowane trader ya san su a matsayin ka na price action trader. Idan muka duba da kanan kuma za ku ga akwai wannan pattern da muke ce mai muna ce mai evening star. Wannan pattern din evening star shi kuma za a gan shi shi ma guda uku ne. Shi ma wannan ka tabbatar kana samun shi like a key level. Na farko za ga ya nuna baka wannan big bearish engulfing nan, and then na tsakiyar shi za ga ya baka doji candle. Wannan shine doji candle, za ga ya baka shi a tsakiya. Sannan na ukun kuma za ga ya baka me? Za ga ya baka big bullish engulfing nan. So wannan pattern ne wanda a duk time din da ka gan shi, a duk time din da ga wannan pattern din, like at least maybe za ka dinga neman sell ne. So sannan za ku ga akwai morning star, so za ku ga akwai wannan three black cross nan, sannan kuma akwai three white shoulders. So duka wa'annan pattern din kamar yadda kuke ganin su, haka za ku dinga ganin su, haka za ku dinga ganin su a trading. Wannan da ya ga like candlestick ya nuna baka wasu kalan bullish momentum candle guda uku hakan nan a tare. So wannan shine ake cewa wasu three white shoulders. So wannan a lokacin maybe za ka dinga expecting buy ne ko kuma ka nema buy ne. So amma ya kamata ka dinga neman shi like kalan a key level. So wannan shi ma haka. So wannan ya kamata a ce duk kun yi screenshot ɗinsu. Sai muka duba na gaba, za ku ga akwai wannan candle ɗin da muke ce mai hanging man. So za mu ga akwai hanging man. So hanging man shi ma ya kamata ka duba shi a key level ne. Za ga ya baka wani like wannan doji candle ne, nan ya yi wick sosai kamar da kuka ganin shi da kanan. So a duk time da ga wannan candle ɗin yana nuna baka me? Yana nuna baka cewa maybe sellers ne za shiga cikin wannan market ɗin, ko kuma a lokacin za ka nemi sell ne. So sannan muka duba na ƙasan shi kuma, na haɗa muku shi da wannan da muke ce mai hammer. Yanzu za ku fi ganewa, za ku gansu kala ɗaya ne. So amma za ku ga wannan ya kalla ƙasa, wannan ya kalla sama, kuma wannan red ne, wannan green ne. So shi kuma wannan hammer, a duk time da ya gan shi, like za a gan shi ne maybe sometimes a ta ƙasa. So shi ma ya kamata ka duba shi a key level. Shi ma a duk time da ya gan wannan, shi ma like za ka dinga duba me? Za ka dinga duba buy ne, za ka dinga duba buy ne. Yana nuna baka cewa buyers ne sun shiga wannan market din, tunda ai like sellers sun yi pushing market din, sannan buyers suka fi ƙarfin su, suka pushing market din zuwa sama. So wannan shine. Sai muka duba da kana akwai me? Akwai shooting star. Za ku ga shooting star shi ma gashi yanda yake. Za ku gan shi ya bada doji candle ne shi yanda kuka ga wannan. So wannan candle ne wanda idan ka gan shi kamar yadda kuke gani, za ku ga ya nuna baka red. So sannan bar da wannan akwai me? Akwai inverted hammer. Shi kuma like za a gan shi ta ƙasa ne. Let's say yanzu mu ɗauka a ce wannan na wajen akwai chart ko nan, wannan shine candle ɗin nan, wannan shine candle ɗin. So maybe ka gan shi haka. So maybe daga gefen shi za ga wasu candle candle haka. Let's say ka samu bullish bullish candle ko kuma bearish bearish candle. So a duk lokacin da wannan sign din yana nuna baka cewa market ɗin nan me? Market din ana expecting za ta yi sama ne, ko kuma maybe buyers ne suka shiga wannan market din. Kun gane ba? Sannan akwai wannan candle ɗin nan wanda muke ce mai marubozu ɗin nan. So shi ma wannan pattern ne wanda like yana da matuƙar amfani. Sometimes za a gan shi bayi da wick ne, za a gan shi bayi da wick, za ka iya samun shi a ta sama ko kuma ta ƙasa. So shi ma pattern ne wanda idan da ga wannan, wannan shine bullish marubozu and wannan shine bearish marubozu nan. So wannan shine. Sai muka duba daga nan, za ku ga akwai wannan dragonfly doji ɗin nan. So duka wa'annan pattern pattern ɗin nan duka ya kamata a ce mutum at least kai screenshot din su, kuma ka tsaya kai mastering nasu, ka tsaya ka gane kowanne yanda yake. So wannan su ne pattern da na muku su yanzu. Wannan pattern ɗin suna ɗaya daga cikin the best candlestick pattern da ya kamata a ce a matsayin ka na price action trader, like duka ka tsaya ka san su, kuma ka tsaya ka yi mastering nasu. So kamar yadda kuke, za ku ga na nuna muku almost page guda uku ne. Za ku ga wannan shine page na uku, wannan shine page na biyu, and then wannan shine page na farko. So duka wannan page din ya kamata ku tsaya ku yi mastering nasu. Sannan kuma duka wa'annan pattern ɗin nan, like za ku dinga samun su ne a jikin chart. Let's say idan muka duba a jikin abubuwan da nuna muku, na nuna muku me? Na nuna muku three white shoulders. So idan muka duba three white shoulders ɗin nan da nuna muku, za ku ga su a nan, ai su ne a nan suka nuna muku. Let's say mu koma wajen mu gani, za mu ga su nan. Wannan su ne three white shoulders. So za ku ga wannan pattern ne wanda a duk time da gan shi yana nuna maka sign ne na wannan market din me za ta yi? Za ta yi buy, za ta yi buy. So kuma kamar yadda kuke gani, za ku ga like ai trade din yayi buy ne, yayi buy ne tun daga nan level din har zuwa nan level ɗin nan. So wannan sign ne wanda yake nuna maka market maybe a lokacin buyers ne sun shigo. Sannan idan muka duba daga nan, za ku ga morning star, kuma ga morning star nan. So idan muka koma, za ku ga wannan shine morning star kamar yadda kuke gani, kamar yadda na baku misalin shi. So za ku ga gashi nan ya fita anan. So kuma shi ma morning star pattern ne na me? Shi ma pattern ne na buy. So idan muka duba daga nan ƙasa nan, za ku ga gashi mun samu evening star. Wannan gashi mun samu evening star. So shi ma idan muka duba evening star nan, za ku gashi nan evening star. Shi kuma me pattern ne na me? Pattern ne na sell. Kun gane ba? Ga evening star. So yanda a ce haka za mu ta dubawa, za mu ta dubawa ana, za ku yi ta ganin pattern pattern. Ga nan mun samu wannan three black cross nan, kamar yadda muna muku su, za ku gansu guda uku, red candle ne guda uku. Idan muka koma, za ku ga su. Su kuma a duk lokacin da gansu, yana nuna maka wannan sign ne na me? Sign ne na sell. Like kuma za ku ga shi yayi sell din. So ga wannan mun samu wannan bullish marubozu nan, za ku ga shi nan. Na ga muku da yawanci za ku ga babu wick a jikin shi. Za ku ga shi nan daga nan. So za ku ga wannan candle ne, wannan bullish one, bullish one ne. So shi kuma a the time da gan shi yana nuna baka sign ne na me? Sign ne na buy. So inda a ce za mu yi ta dubawa, muka duba daga nan, za mu ga nan mun samu pattern wanda muke ce mai bearish engulfing. So na muku bayani akan bearish engulfing. Idan muka koma daga nan, za mu ga wannan shine bearish engulfing kamar yadda kuke ganin shi daga nan. So a duk time da ga bearish engulfing, ana expecting me? Ana expecting sell ne. Kun gane ba? So za mu ga daga nan gashi, daga nan mun ƙara samun morning star. So wa'annan pattern pattern ɗin nan, Yawanci idan kuka duba anan, za ku ga yadda suka fi valid one din, za ku ga like sun fi fita a key level ne. Idan muka duba wannan evening star ɗin nan, za ku ga wannan evening star ɗin nan anan, a ina wannan evening star ɗin ya fita? Ya fita anan key level ne, ya fita anan key level ne. Nan yana nuna maka sign ne mai kyau wanda maybe a nan wajen zaka iya me? Zaka iya sell, kamar yadda kuke gani daga nan. So idan muka duba wannan bearish engulfing ɗin nan daga nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga shi ma nan key level ne. Kun gani ba? Shi ma nan key level ne. So idan muka duba nan, wannan morning star ɗin nan, shi ma daga nan haka, za ku ga shi ma nan key level ne. So za ku ga ya kamata ku dinga neman kalan wa'annan pattern ɗin nan a key level. Kun ga wannan, kun ga gashi mun ƙara samun wani bullish marubozu ɗin nan, za mu ga shi ma daga nan, shi ma nan key level ne, shi ma nan key level ne. Sorry, shi ma nan za mu ga shi ma nan key level ne. So haka za ka yi ta ganin su, za ka yi ta ganin pattern ɗin nan. Gashi nan mun sama shooting star. So na muku bayani akan shooting star. Idan muka koma, let's say, nan page, za mu ga shooting star nan. So mun same shi a nan level ɗin nan. So za mu ga gashi market ɗin ta sell. So haka za ku yi ta gani. Ga wani kuma bearish engulfing ɗin nan still. So wa'annan pattern ɗin nan suna da matuƙar amfani. Pattern ɗin nan suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce iya wa'annan ma da na nuna muku a yanzu, iya su ma ya kamata a ce ka tsaya kai mastering nasu. Idan dai ka tsaya kai mastering nasu, in Allah da ina tabbatar maka cewa like zaka fara yin trading ɗinka and then zaka dinga making profit. So idan muka duba daga nan, za mu ga nan gashi mun ƙara samun me? Nan mun ƙara samun wani bearish engulfing pattern a key level. So kalan wa'annan pattern ɗin, kun gane ba? Sai na tsaya na duba muku the best pattern ne, the best pattern da ya kamata a ce ka san su, the best pattern da ya kamata a ce ka san su. Let's say idan muka duba daga nan, za mu ga nan wajen, nan mun samu me? Nan mun samu evening star, kamar yadda kuke gani, mun samu evening star. Za ku gani mun samu evening star. So kamar, sorry, ina tunani na an yi mistake a wajen da nake haɗa muku wannan evening star ɗin nan. Nan ya kamata wannan shine red, wannan shine red, wannan shine blue. Kun gane? Nan kuma morning star ɗin nan shi ma haka ne. So amma na shi wannan haka ne, amma wannan na ɗan yi mistake haka, na yi mistake idan muka gani. So haka yake, kun gane ba? So wannan shine evening star. So idan muka duba a nan level ɗin nan, za mu ga anan mun samu evening star ɗin nan. So amma idan muka duba, za ku ga nan ba key level mane, nan ba key level mane. Za ku ga nan ba key level mane. Za ku ga market ɗin ma like me take anan? Tana kusan consolidation ne. So za mu ga nan ba key level mane. Za ku ga bai mai respecting wannan evening star ɗin nan ba. Like duk wani wanda ya tunani anan maybe ya sell, za mu ga maybe a ce ya zo, dole sai ya zo ya yi tin stop loss ɗin mutum. So amma kaga kalan wa'annan pattern ɗin nan, idan ka same su a kalan wannan level ɗin nan, kun ga nan key level ne, kun ga nan key level ne. Idan ka same su a kalan nan key level ɗin nan mai kyau, so wannan shine yake nuna maka sign ɗin da zaka iya sell, sign ɗin da kun ga nan mun samu wani bearish engulfing, za ku gashi kuma a key level ne. So yanda a ce zan ta duba wa'annan chart ɗin nan, zan ta duba wa'annan chart ɗin, za mu yi ta ganin su ne kala kala. Gashi nan mun samu wani bearish engulfing mai kyau, za ku ga wannan key level ne. Za mu ga gashi nan yayi top guda biyu ma. Anan mun samu double top daga nan sama. Sannan gashi ya bani wa'annan pattern ɗin, ya bani kuma a next top ɗin kuma ya bani bearish engulfing pattern. So haka za ku yi ta gani, haka za ku yi ta gani, haka za ku yi ta gani. Wa'annan pattern ne wanda duka ya kamata, ko da a ce baka san su duka ba, ko da a ce baka san su duka ba, ka tsaya kai mastering, ka tsaya kai mastering wasu. So iya wa'annan page ɗin da na nuna muku guda uku, wannan shine page number one. So ya kamata ku tsaya kusan duka wa'annan pattern ɗin nan. Na saman nan duka wa'annan pattern ne bearish pattern ne, and then na ƙasan nan wa'annan duka bullish pattern ne. Ma'ana wannan bearish din, a the time da ga wa'annan na saman nan, yana nuna maka cewa market ɗin nan me za ta yi? Za ta yi sell ne. Na ƙasan nan kuma a duk lokacin da ga gansu, sai kuma yana nuna maka cewa market ɗin me za ta yi? Market ɗin za ta yi buy ne, based on a inda ka gansu. So amma na gaya muku dinga duba yawanci a key level. Yawwa, sai muka duba wannan page na biyu, za mu ga su ma inda pattern da nuna muku na saman nan, hanging man da shooting star, a inda ka gansu yana nuna maka me? Yana nuna maka zaka nema sell ne, zaka nema sell ne. So idan muka duba hammer da kuma inverted hammer, shi kuma za ku ga a inda ka gansu yana nuna maka me? Yana nuna maka buy ne. So wannan marubozu nan shi kuma akwai bearish one din, shine wannan red din, and then akwai bullish one din, shine wannan green ɗin nan. Sai muka duba page na uku kuma, za mu ga gasu duka na saman nan, kamar yadda kuke ganin su, duka wa'annan na me? Na sell ne. Duk inda ga wa'annan pattern ɗin nan na saman nan, yana nuna maka me za ka yana nuna maka sell ne. Kun gane ba? Wannan na kasan kuma duk inda ya gansu yana nuna maka me za ka yi? Yana nuna maka za ka yi buy ne. So wa'annan su ne the best candlestick pattern da ya kamata a ce ka tsaya ka san su, ka tsaya ka san su. Ba wai lalle sai ka damu ka san su complete ba, ba lallai sai ka damu ka san wa'annan pattern din complete ba, domin candlestick pattern idan ka fara duba su, za ka gan su ne sun fi guda 100. So kai ko guda 10 ko guda 20 ka tsaya ka san su, iya su ka sa su a trading plan ɗinka, su ne ko entry point ɗinka, ina tunanin iya su ya ishe ka. Abin da za ku damu da shi shine, na jiya na muku bayani akan chart pattern.
Wanda wannan chart pattern din shi ma idan muka dudduba nan zamu ta ganin chart pattern. Na muku bayani akan kalan double top, double bottom, head and shoulders, inverted and shoulders, kun gane, triple top ne, kun gane, duka na muku bayani akan wa'annan. So at least ka samu wa'ancan guda 10 zuwa guda 20 wanda na muku bayani akan su guda jiya, kun gane ba, wanda na muku bayani akan su jiya, and then ka samu iya wa'annan ne wanda na muku bayani. Kenan me ka hada? Sai na kenan idan ka duba za ga abin da ka hada candlestick chart da kuma candlestick pattern. So wa'annan sun ishe ka na samun confirmation a trading, kun gane ba? So wannan shine da zan kabo ƙarshen nan bidiyon. In Allah ya da akwai ragowar bidiyon za mu samu mu ƙarashe. Kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon.